Masu kallonmu da sauraro, a sunana Abdulrahman Kabir Jani, kuma ni haifaffen garin Jani ne a ƙaramar hukumar Mani a jihar Katsina. Na yi makarantar primary a nan Jani Model Primary School. Na yi kuma a secondary school dina a nan Jani, wata makaranta ta al'umma, duk da yanzu gwamnati ta anshi makarantar, ta zama ƙarƙashin gwamnati, amma da sadda muka yi ta, tun daga matakin aji ɗaya har zuwa aji shida, dukkanin tana ƙarƙashin al'umma ne, al'ummar gari su suke ɗaukar nauyin wannan makaranta. Na yi karatuttuka na addini duka a wannan gari na Jani. Na yi islamiyya kusan kashi biyu, sai Ibadur Rahman, wadda har yanzu tana nan tana existing a garin Jani. Daga nan na wuce Hassan Usman Katsina Polytechnic, inda na yi diploma akan mass communication, aikin jarida, wanda bayan na gama diploma a mass communication na je na fara koyon aiki a Radio Nigeria Company FM. Daga nan na fara koyon aiki na jarida bayan IT, wanda kowane ɗalibi dole sai ya je yi. Bayan wannan, bayan na dawo na kammala karatu gabaki ɗaya, na sake komawa wannan Radio Nigeria Company FM, na ci gaba da koyon aiki a nan. Ina nan shekara ɗaya da fara koyon aikin nan, kana na koma na ci gaba da karatu a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua, inda na karanci kimiyyar siyasa, wato political science. To wannan shine a taƙaice tarihi na, kuma ina da aure, mata ɗaya da kuma ɗa guda. Wannan shine a taƙaice tarihin rayuwata. Bayan Radio Nigeria Company FM da na yi aƙalla shekaru 2 da 'yan watanni, tun ina koyon aiki har aka zo aka mayar da ni casual, ma'aikacin wucin gadi. Daga nan ne kuma na fara aiki da Vision FM. Na bar Radio Nigeria Company FM na dawo Vision FM Katsina. Nan na fara aiki da su a 2016 haka zuwa ƙarshen 2016, a farko-farkon 2017 na fara aiki da su a matsayin news editor, kuma reporter, presenter kuma da kuma on air personality. Duka waɗannan abubuwan na yi su, wanda sannu a hankali haka na yi ta aiki da rediyo da Vision FM Katsina har sai da na kai matsayin head of news and current affairs department na wannan gidan rediyo, wanda daga nan ne kuma na bar gidan rediyon Vision FM, inda nake aiki yanzu da gidan rediyon Alfijir 91.5 Katsina, wanda ina aiki a matsayin assistant general manager na wannan gidan rediyo. Wannan su ne gidajen rediyo da na yi amfani da na aiki da su. Sai kuma irin akwai wasu kafafen watsa labaru masu zaman kansu waɗanda su ma duk na yi aiki da su, musamman wanda ke watsa labaransu a kafafen sada zumunta, irin su Mobile Media Crew na aiki da su, irin su Katsina Beat, duka duk na aiki da su. Bani manta akwai wani kaman scandal da ɗaya daga cikin masu riƙe da madafun iko da yi, wanda wannan scandal ɗin ina ɗaya daga cikin 'yan jaridar da na ɗora hannuna a kan wannan abin. Na samu labarin, ina da hujjoji da yawa da sauransu, amma da tafiya ta tafiya, wannan mai riƙe da madafun iko ya ga cewa a shirye nake da in fallasa wannan abin duniya ta ji da waye da sauransu. So ya bi ta ƙarƙashin ƙasa ta hanyar mahukunta da waye da waye da sauransu, wadda ta kai kama dole sai dai da aka ajiye wannan abu. Wanda kuma idan da an yi shi, ni a lokacin a tunanina zai taimaka ma al'umma sosai da sosai, amma dole na ajiye abin saboda ban da zan yi. Inda nake ma aiki kila a lokacin ta zo suka zo ba su da ra'ayi kan wannan abin, saboda kila kusancin su ko wani abu makamancin haka da shi wannan wanda ya ba. So irin wannan shine babban ƙalubale gaskiya da muke fuskanta, na fuskanta ma game da aikin jarida. Wasu lokutan siyasa take shiga cikin abu. Akwai ƙalubale, amma nasarorin sai kiga suna shafe ƙalubalen. Na kullum in na tuna cewa a shekaruna da har yanzu ban cika shekaru 30 a duniya ba, a aikin jarida na samu dama na kai mukamai iri daban-daban, tun daga kama daga reporter na fara, wanda na fara da koyon mai koyon aikin na jarida, na zo reporter, na zo har sai da na zo ga head of news, wato shugaban sashen labaru da al'amuran yau da kullum.
Wannan babban nasara ce a ce mutum mai irin shekaru na kai ga wannan. Sannan na biyu, bayan nan na zo kuma yanzu ni ne ke mataimakin shugaban gidan rediyo rankatakaf. Wannan ina kallon shi nasara ne a mutum mai irin shekaru na, wanda gabaki ɗaya dudu aikin jarida na idan kika duba ban wuce shekara 6 zuwa 7 da fara ba. Amma ga irin waɗannan nasarorin, na kai ga haka, na kai ga haka. Sannan idan kika duba wasu daga cikin nasarorin shine aikin jaridan nan ya bani dama na mu'amala da mutane iri daban-daban, mutanen da ban tunanin cewa idan ba sanadiyar aikin jarida ba zan iya mu'amala da su. Saboda inda a ce ba aikin jarida nake ba, wani aikin nake daban, da ina can ta wannan aikin nake. Amma sanadiyar aikin jarida ina mu'amala da manyan mutanen da a mafarki ma ban yi tunanin cewa zan yi mu'amala da su ba. Sannan aikin jarida ya bani dama na ziyartar wurare da yawa da yawa, a jihohi da yawa sanadiyar aikin jarida. Na yi kuma har ma ƙasar Najeriya ma na iya bari, na je wata ƙasa, na je na yi wani abin duk sanadiyar aikin jarida. So kin ga wannan ba kaɗan ba irin ƙaramar nasara ba ce ba wata in ba ta da sanadiyar aikin jarida ba da za ci shi. Sannan na yi mu'amala da mutanen da suke ba ma ba jinsin ba yaren mu ɗaya ba, ba kalar fatan mu ɗaya ba, Turawa kenan, duk sanadiyar aikin jarida, wanda inda ba ta sanadiyar wannan ba ban san yaushe ba ne zan yi mu'amala da su. Daga tun wurin tarihin nan da nake ba da na faɗa cewa ina da aure da kuma ɗa guda ɗaya. A bani in koma gida lafiya.
Ba za ka ɗan gutsura mana ko 'yan mata nawa ne suka ɗan bi ka ba?
Eh to, kafin in yi aure akwai irin waɗannan abubuwa, amma tun da na yi aure kuma yanzu shikenan, na mai da hankali kacokan kan aikina da kuma ya za in faranta ma iyalina rai. Eh, gaskiya it's not easy, saboda abin ba abu ne mai sauƙi, wanda da farko kafin ya aure duk na yi tunanin abu ne wanda zan iya yi cikin ba tare da wani irin ƙalubale ba da sauransu. Amma bayan na yi auren, tafiya ta tafi, sai na lura cewa akwai ƙalubale sosai. Domin ni gaskiya mutum ne wanda nake so in dinga sauke haƙƙi ma wanda yake da haƙƙi kaina. Ba na so in ga haƙƙin wani da yake kaina na kasa sauke mishi wannan haƙƙin. Kin ga abu guda biyu ne. Na farko, inda nake aiki ina so in sauke haƙƙin amanar da suka bani nake masu aiki ba tare da na sanya algushi ko na ba. Na biyu kuma iyalina, ina so ya kasance iyalina su ma suna da lokaci na, ina sauke masu nauyin da ya rataya a kaina. Shinkafa da wake da mai da yaji, sai ɗan wake, sai waina. Ina yin kwalliya ma matata, ita kaɗai za ta ga kwalliyar nan. Sai ta gani kana fito. Na biyu, lokuta da yawa nakan ɗauke ta mu je ba ma a cikin garin Katsina ba inda muke, mu fita wajen Katsina wata jiha mu je kawai don mu je mu shaƙata mu dawo. Sannan renon yaro, muddin ina gida to yaro na yana hannuna. Idan na ji ana mazajen Nobel, wasu ne da ake magana masu kyau, masu kaza, masu kaza. So ni kuma ba zan iya cewa ba kamar na kawo ko 'yan yatsunsu. Da kuma nuna mana inda muka yi kuskure, insha Allah za mu ci gaba da ɗaukar gyara.